Da yawan masu saurare Nura M Inuwa suna ganin kamar Nura M Inuwa ya kwanta baya. Suna ganin kamar lokacinsa ya wuce, kawai dai yana yin ƙarfin hali ne. Me za ka iya cewa akan wayannan mutanen da suke faɗa haka?
Wannan ai ƙanzon kurege ne.
Ok, kana nufin ba hakan bane ba?
Ah, ni na gaya maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu sauraron mu. Insha Allah a cikin shirinmu a yau za mu tattauna da wani masoyin Nura M Inuwa akan sabbin albums ɗinsa wanda ya saka na 2021. An ce dai waƙa a baki mai tafi daɗi, bara na baka dama ka gabatarwa da masu sauraro kanka.
Masu sauraro, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, wasu da dama suka sani da suna Nura Sunusi Ramadan Abdullahi, ma'ana wanda aka fi sani da Nura Ali.
Nura Ali, ka daɗe kana bibiyar Nura M Inuwa tun a shekarun da suka wuce na baya. Ka saurari albums albums ɗin da Nura M Inuwa ya saka tun na bayan. Shin ya kake kallon kuma wannan albums ɗin da ya saka a 2021, wato Ni da Ku da kuma Lokaci? Ya za ka haɗa su da na baya? Shin sun fi na bayan ne ko kuma na bayan sun fi su? Ya kake kallon sa?
Jiya ba yau ba. Ni wannan amsar taka ma gaba ɗaya jinta nake yi ma ba zan iya baka amsar nan ba. Saboda ni gaskiyar lamari, ni Nura M Inuwa a waƙoƙinsa ba kiɗa nake saurara ba. Saƙon nake saurara, shin me aka faɗa a saƙon?
To amma kuma masu saurare wanda suke saurari albums ɗin nan daga jiya da aka saki wannan albums ɗin suna tunanin kamar albums ɗinsa na baya sun fi daɗi akan wanda ya saka yanzu. Kai wane duba kake akan wannan abun? Shin wane ne ya fi daɗin, na bayan ko na wannan?
Ni a tunanina Nura M Inuwa in yi waƙa bana tunanin akwai wanda zai ce ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Saboda wallahi, wallahi daga Allah babu wani, ka ji ko? Daga Allah babu wani. Duk wanda baya sauraron Nura M Inuwa a waƙa, yau a ce ya je ya saurare shi don Allah ya ɗauki waƙa guda ɗaya da Nura M Inuwa ya yi, ya saurare ta 24 hours ya saurare ta, wallahi sai ya ji tamkar shi aka yi wa wannan waƙar, ba wai ya yi ta ne akan sana'arsa ba. Saboda Nura M Inuwa duk wata waƙa da zai yi da ilimi yake kuma da fasaha. Allah ne ya kinsa mas shauƙi da ƙaimin abun a zuciyarsa, wanda in ya furta magana kai ba sai an yi maka magana ba, sai an gaya maka ba.
Shawa kuma da yawan masu saurare Nura M Inuwa suna ganin kamar Nura M Inuwa ya kwanta baya. Suna ganin kamar lokacinsa ya wuce, kawai dai yana yin ƙarfin hali ne. Me za ka iya cewa akan wayannan mutanen da suke faɗa haka?
Wannan ai ƙanzon kurege ne.
Ok, kana nufin ba hakan bane ba?
Ah, ni na gaya maka. Ko ka manta, ka tuna da wata waƙa da a baya mai zamani inda yake cewa idan na yi gaba na yi baya, maza sun kasa ƙure salona, na kwanta in yi barci suna cigiya ta rashin ganina.
So amma kuma wannan abun ba zai kamar mutane suna ɗaukar shi a matsayin wanda Nura M Inuwa yana kuzanta kansa kuma bayan shi ya san ya riga da ya yi ƙasa. Hakan duk ba yana kamar alaƙanta shi da ya yi ƙasa kuma yadda ya yi ƙasan amma kuma ya kasa yadda ba. Mutane suna ta faman faɗin haka.
Ni ai in ka mun irin wannan maganar, ni sai in ji ma kamar daga bakinka yake fitowa maganar nan, ba daga bakin al'umma ba.
Anya kuwa kana shiga cikin al'umma kuma kana jin irin batutuwan da suke faɗa? Ka san dukkan wani wanda aka shi yana da masoya, to za ka same shi kuma akwai maƙiya. Kuma mutane da dama za ka je daga sassa sassa suna bugo waya akan cewa ma Nura M Inuwa ya gaza ne shi isa ya kasa sakin albums ɗinsa tun tuni. Kuma gashi an saki wannan albums ɗin, wasu suna ganin albums ɗin nan ya gamsar da su, wasu kuma suna ganin ina ai Nura M Inuwa tafiya ta riga da ta tafi, sai dai kuma idan Allah ya kawo wani wanda zai yi gaji Nura M Inuwa. Wannan duk ba alamar tambaya ba ce wadda kake ganin Nura M Inuwa ya kamata ya janye tabarmarsa ya bawa masu tasowa su ma dama domin su ma su zo su dama?
Allah sarki, rayuwar duniya ba mai ɗorewa ba. Ai ita dama duniya haka take. Kada ka manta fa, a riga aro ya gaya wa al'umma cewa shi fa ya san riga ce ya ara, Allah ya ara masa kuma ya ba shi dama ya faɗa. A kan waƙa wasu suka ce mai ƙarya yake, ba riga aro ba ce. Kuma Nura, ni na ɗauki Nura M Inuwa ba wai dan yana waƙa nake son sa ba. Ni Nura M Inuwa tamkar uba na ɗauke shi a gurina. Ni Nura Ali, duk wanda ka gani ka gaya wa, ni M Inuwa tamkar uba na ɗauke shi. Saboda duk abin da Nura zai yi ni ba zan ga laifinsa ba. Amma na san cewa Nura M Inuwa ba zai taɓa furta san ransa ba. Kuma duk wannan badakalar da kaga ana yi da wai magauta da wai waye da wai waye, wai ya fiye habaici a waƙa. A'a, ba habaici ba ne, salo ne na waƙa.
Gaskiya ce kenan kake nufin yake faɗa mutane?
Insha Allahu, insha Allahu. Ai ita gaskiya aka ce ka faɗe ta ko da ba ta da daɗi, ka faɗe ta ko da za a ji haushinka.
To masu sauraro, a nan dai za mu dakata da hirar da babban baƙonmu Nura Ali. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan hirar a shirinmu na gaba da yardar Allah. Mu haɗu a wani lokacin na gaba. Insha Allahu. Sannan kuma muna so mu yi amfani da wannan damar mu tallata muku sabon series ɗinmu wanda kuka daɗe kuna zaman jiransa, Kwarin Dalla. Insha Allahu Kwarin Dalla zai fara zuwa muku nan da ba da daɗewa ba. Sannan kuma ina so ne muku wani albishir da cewa na san da yawan waɗanda suka saurari wannan hirar za su so su san wane ne Nura Ali. Nura Ali dai wani shahararren masoyin Nura M Inuwa ne, wanda Nura M Inuwa ya san da zamansa a unguwar Ɗandago. Don haka shi ma zai kasance tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin namu Kwarin Dalla. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kasancewa da mu a kodayaushe. Mun gode.